Babban Goro. A cikin shirin za ku ji yadda manoma a ƙasar Thailand ke amfani da agwagi wajen tsince tsutsotsi irin su gwazalma daga cikin gonakinsu. Shin ko za a iya amfani da waccan dabara da al'ummar ƙasar Thailand suke yi na zuba agwagi a gonaki domin tsintsince waɗancan tsutsa?
Na gama wani technology ne ake, sai ka tsaya ka nazarci abun, ci gaba ne sosai, saboda kamar noma suke maka, suna juya ƙasar, suna cire ƙwarin, suna kuma baka taki.
Kazalika za ku ji irin hanyoyin da mahukunta ke bi a yankin ƙaramar hukumar Rimin Gado domin dai sasantawa da kuma samar da zaman lafiya tsakanin manoma da makiyaya.
Dole ne, kamar inda na yi bayani cewa akwai kwamiti da aka kafa, za a da labukan nan inda mutane za su zo su wuce ba tare da ƙorafi. Kai ma idan ka san kaci, ka san kaci, da an zo an ce koma nan, za ka koma ba da wani matsala.
Waɗannan da ma wasu labaran na nan ƙunshe a cikin huhun Babban Goron. Masu saurare, assalamu alaikum, Abdullahi Sani Doguwa ke muku lale marhabin ta cikin shirin Babban Goro. Shirin da bisa al'ada kan zama wani dandali da ke tattauna al'amuran da suka shafi rayuwar manoma da makiyaya, domin dai samar da zaman lafiya, kwanciyar hankali har ma da yalwatuwar tattalin arzikin a wannan ƙasa. Shirin da ya samu sahalewar hukumar gudanarwar Himma Rediyo, mai yaɗa shirye-shirye a kan mita 91.1 a zangon FM da ke Kanon Dabo. To ma saurare, yau dai shirin naku na Babban Goro ya yi tattaki zuwa ƙauyen Gulu da ke yankin ƙaramar hukumar Rimin Gado, domin dai tattaunawa da mahukunta da ƙungiyoyin manoma da makiyaya dangane da yadda suke ci gaba da zamantakewa da kuma sauke haƙƙin maƙwabtaka tsakaninsu. Da isar mu wannan ƙauye kuma mun tattauna da sarkin noman yankin Gulun da ke ƙaramar hukumar Rimin Gadon jihar Kano, wato Alhaji Muhammadu Gulu, wanda ya bayyana mana cewa su fa tsakaninsu da makiyaya ciki lafiya baka lafiya suke zaune.
Ko da ka san dama tsakanin harshe ta haƙori, tunda ana zaune ko da yaushe guri ɗaya, to wata na ɗan samu saɓani, amma tsakaninmu da makiyaya gaskiya kashi 80 muna zaman lafiya da su. Matsala ba mu da matsalar su, sai da yake kasan ba za a rasa ɗan abin faɗi ba, tunda dole manomi makiyayi sai ya bi ta gefen gonar manomi zai je ci abincinsa, zai je nasa gyara tasa dukiyar.
An samu irin waɗannan ƙalubale ɗin da ka faɗa cewa dabba ba ta da gwani.